Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Malam Abu Aisha ya maganta kan 'yar TikTok da ta kunduma masa ashar bayan ta jefi matan aure da zina. Bayan zagi irin na rashin albarka da wannan 'yar TikTok ɗin ta kunduma wa Malam Abu Aisha mai shafin Alƙur'an wa Ta'alim. A ƙarshe ya fito ya magantu, sai dai malamin ya ce ya janye tsinuwar da ya mata, ya roƙa mata shiriya, ya kuma tausaya mata. A cewar malamin, fushi ne ya kai shi ga tsine mata, duk da ita ta fara tsinewa kanta. Amma dan ta zage shi ko ta ci mutuncinsa ba zai tsine mata ba. Ya kuma ba ta shawara da ta nemi afuwar mutanen Kano. Baya ga wannan, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz na Bauchi ya yi kira ga gwamnatin Kano, Sarkin Kano, Hisba, kwamishinan al'amuran addinai da sauran manyan mahukunta na Kano da su ɗauki mataki kan abin da yarinya ta yi wa malamin da ma jama'ar Kano baki ɗaya. Wanda za mu saka muku sautin Dr. Idris Abdulaziz ɗin bayan wannan bidiyo. Amma a yanzu ga saƙon Malam Abu Aishan kan 'yar TikTok ɗin.
Wannan saƙo ne zuwa ga 'yar TikTok mai suna Hafsa, wacce dai wato ko martani gare ta game da kalaman da ta yi marasa daɗi, waɗanda muka ɗauke su a matsayin ƙazafi da cin mutunci da tozarci da yunƙurin ɓata suna na al'ummar jihar Kano, wanda kowa ya saurare su, kowa ya ji su, ba sa buƙatar a sake maimaita su domin ba masu daɗi ba ne. To daga bisani na ci karo da abubuwa manya-manya, duk da yake ban kula ba, ban sani ba, domin ba na shiga TikTok. Rabona da TikTok na jima. Ina ji waɗanda suke following ɗina a shafina na TikTok za su ga na daɗe ban yi posting ba, saboda hatsarin da muke yawan cin karo da shi a cikin TikTok ɗin. Zai wahala ka shiga baka ga wani abu da zai fusatar da kai ba, ko dai wanda ya keta addininka ko wanda ya keta al'adarka. Hakan ce ta sa ba na buƙatar TikTok in riƙa shigarsa akai-akai. Yawan shiga ɗin ma a wajena yana iya taɓa imanin mutum, yana iya janyo ɓanna wacce Allah subhanahu wataala yake fushi da mai aikata ta, ta zama abu mai sauƙi, mai sauƙin aikata a wajen mutum. Hakan ce ta sa in dai ba wani abu ne ya taso ko wani clip da na ga ya kamata in je in saka, ba na shiga cikin manhajar TikTok. To na shiga ajiya, na ci karo da wasu bidiyoyi, an yi zage-zage, an yi cin mutunci. Na tarar da mutane na ta martani, suna ta ainihin wato ko tsinuwa, wasu suna amfani da usulubin da ni ma ban goyi bayansa ba ga wato na martani ga ita wannan yarinya. Da farko masu yi waɗanda suka yi martani ga wannan baiwar Allah saboda nuna ƙauna a garan, ina musu godiya bisa soyayyar da suka nuna min. Allah kuma ya saka da alkhairi, ya bar danƙon, ya bar ƙauna, ya ƙara danƙon zumunci. Amma waɗanda suka yi amfani da usulubi mai kaushi, na san kishin addini da kishin al'umma da kuma faɗa da ƙarya shine yasa suka yi waɗancan kalamai da nuna ƙauna a garan. To su ma ina musu nasiha da gaba idan ta faru a kiyaye amfani da irin waɗannan lafazan na zagi da sauransu. To fa duba da waɗannan kalamai nata da na saurara, yasa na ga cewa ya kamata in yi magana. Duk da yake waɗancan kalaman da tema na baya na zage-zage duka wasu, ko in ce wasu daga cikin su an tuturo mini, na kalla, kuma tun a lokacin na ji na tausaya mata. Allah ne shaida, tun a lokacin a zuciyata na ji tausayinta. Duk da yake duk mai ƙaunata idan ya ji ana zagi na, domin wannan shine karo na farko da wani ya taɓa fito a social media ya ɗuɗɗura min a shari'a ya ci mutunci na da irin wannan salon da ita wannan ta yi. To kaga dole masoya za su ji wani iri, za su ji abin ya zai musu bako. To amma kuma idan suka duba an zagi wanda ya fi ni daraja a ilmance da shekaru a wannan kafa, shine Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. An zagi Dr. Sani lokacin da ya wata magana akan Maulidi. Malamai da yawa sun fuskanci zagi da cin mutunci, to sai su ga cewa ni ai ba komai ba ne dan an zagi. Shi yasa ni kana ban ɗauki zagin da aka min a matsayin wani abu, domin an wa waɗanda suka fi ni daraja. Sannan gabani na ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma an masa, ba irin abin da ba a yi masa ba, ba abin da ba a yi masa ba. Da kansa ya ce an cutar da Annabi Musa sama da haka ya haƙuri, da haka shi ma manzon Allah haƙuri zai yi. To saboda haka dama lamari yake na wannan tafiya din, duk lokacin da zaka tafi manhaji na faɗin gaskiya da faɗakarwa, dole ne zaka fuskanci ƙalubale, ko dai daga ɓangaren maƙiya gaskiya su ƙalubalance ka saboda zallar gaskiyar da kake faɗi, ko saboda wani tuntuɓe da suka kama ka da shi sai su fake da wannan, zaka fuskanci abubuwa daban-daban. Saboda haka na saurari kalamanta na nadama da faɗi a kanta shine zagin da ta yi mini.
Abu na farko da zan
Ta zage ni, ta ci min mutunci, ta faɗi kalamai masu girman gaske waɗanda inda za a je kotu in je in yi ƙararta, ni ina da haƙƙi akan waɗannan kalaman da ta faɗa, domin daga cikinsu akwai kalmar ɗan zina da wasu kalamai masu nauyi waɗanda ta faɗa. Tama a ƙarshe abin da nake faɗi, Na yafe mata gaba ɗaya abin da ta faɗi. Duk abin da ta faɗi a kaina a cikin wannan bidiyo da wanda ta faɗi a bayan ido na, domin wataƙila ba iya bidiyo ta ba. To in ma ta yi maganganu na a zahiri a bayan ido, ta zage ta tsinan ko ta wani abu, na yafe mata. Sannan ina roƙon Allah subhanahu wataala shi ma ya yafe mata abin da ta aikata mini ni akan kaina. Amma abin da ya shafi al'ummar jihar Kano, abin da ta yi na cewa mazan su gwanda tale-tale da su, ba su da lafiya, ba su da kaza, ba su da kaza, shi yasa matansu suke yawace yawace. Wannan kalmar mai girma wacce ta furta, ya kamata ta fito ta nemi yafiya na al'ummar jihar Kano. Ni dai daga ɓangare na, zagin da ta mun a cikin bidiyon da ta daga farko har ƙarshe ba inda ta ce wane ka yafa. Asali ma a cikin kalamanta tana nuni ne da ni ne na jawo aka zage ta ko aka tsine mata. Tare da ita kuma kai tsaye ta zagi al'ummar jihar Kano da wata kalma wacce gwamnati a shari'a da ta furta irin waɗannan kalaman. To amma babu komai, ni daga ɓangare na kafin ta fito ta ce wane yafe mun, na duba Allah subhanahu wataala da yanayin da na ga ta shiga, na yafe mata. Ina kuma roƙon Ubangiji subhanahu wataala da ya yafe mata. To amma abin da ya shafi al'ummar jihar Kano, ina ba ta shawara, kyautuwa yayi ta fito ta ce na faɗi kaza akan al'ummar jihar Kano, kuskure ne na ɗan adam, dan Allah al'ummar jihar Kano ku yafe mini, irin haka ba za ta ƙara faruwa ba. Ina gani haka yafi mata alkhairi, domin hisabin da take ambata cewa na faɗi abubuwa akan ta za a yi mani hisabi ne da ita, ina ganin kafin a mata hisabi da ni sai an fara yi mata hisabi da gaba ɗaya al'ummar jihar Kano, mazauna cikinta da waɗanda suke a wajenta, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, saboda waɗancan kalmomi da ta jingina musu. To saboda haka ta gaggauta neman yafiyarsu kuma ta nemi Allah subhanahu wataala ya ainihin wato ko ya yafe mata. Haka idan kika tuba kika nemi yafiyar waɗanda suka yi miki wannan abin, insha Allah ina sa ran za su yafe, kuma Allah ma zai yafe. Kuma ka'idar Allah ce duk irin abin da ka aikata ko menene shi, kai ko da a ce kayi wani abu da ta kai ga iyayenka sun ce Allah ya tsine ma, iyayenka dai su suka haife ka, to in ka tuba ka kyautata alaƙar ka, Allah zai yafe kuma zai kauda wannan tsinuwa. Insha Allah Allah zai kawar da ita matuƙar ka tuba ka kyautata alaƙar ka da su. Saboda haka na faɗi wannan ne domin ita wannan baiwar Allah ta kwantar da hankalinta, ta natsu, ta daina kuka, ta share hawayenta, ta cire damuwa daga ranta. Sannan kuma hakan ya zai mata darasi daga abubuwan da ta aikata. Na ɗaya, kar ta ƙara yin magana da wani akan wani sai dai ta faɗi alkhairi. Ko da wannan abin da wannan ɗin yana aikatawa ne, ka kame bakinka. Ai ne muka rufa musulmi asiri, ba ka fito social media ka tozarta shi ba, balle kuma abin da baka gani ba baka da tabbas. Ko da a ce ta taba cin karo, kin taba cin karo ga wata matar aure ta yi, ko da mutum 100 kika kama, to kuma sai ki duba mutum nawa ne a jihar Kano. Jihar Kano tana da kusan mutum miliyan 10. A ce kin kama mata guda 100 a ciki, tare da cewa duk inda mutane suke matansu su suka fi yawa, a ce 100 kika samu cikin miliyan 10 da laifi, kuma ki wa miliyan 9 sama da miliyan 9,000 hukunci, ai babu adalci a ciki. To ko da a ce irin haka ne, ai bai kyautu mutum ya fito ya ainihin yada a social media ya riƙa faɗin irin waɗancan kalamai. Na biyu, ko da kun yi saɓani ke da wani irin wannan salon na zage-zage da kika ɗauka ke daina yi, domin hakan ba alkhairi ba ne ba ga musulmi. Amma abin da ya shafi ni ɓangare na tsinuwar da na yi mata, da farko na janye wannan tsinuwa. Kalmar da na faɗa cewa Allah ya tsine mata, duk da yake ban tsine mata tun farko saboda tana yin TikTok ba, ko dan ni ta zagen ba, ko dan ta ci mutunci na ba, domin gashi yanzu ta zazzagen ta ci mutunci na, amma ba ji na fito na tsine mata ko wani abu. A'a, kawai kasafin da ta yi wa matan jihar Kano shine ya girmama a zuciyata, yasa ne na faɗi waccan magana, musamman da ta ce in har ba haka ba ne, idan har matan auren jihar Kano ba su fa na titi ya wace ya wace ba, ba su fi su biye biye ba, Allah ya tsine mata albarka. Shine na furta waccan kalma. Na ce to Allah ya tsine miki domin mun san ba haka ba ne. To ba shakka a mizani na shari'a ni kaina wannan fushi ya ɗebe ni na furta. Fushi ya ɗebe ni na furta wannan kalmar, domin an taɓa jihata, an taɓa al'ummata, hakan ya fusatar da ni na furta waccan tsinuwa. To amma kuma fushi ya ɗebe ni ne wannan, don haka na janye wannan kalma ta tsinuwa. Da haka abin da nake faɗi a yanzu shi a madadina ni a yanzu da duk wani mumini da ya faɗi waccan magana, ina neman mu yafiya wannan yarinya abin da ta furta. Haka al'ummar jihar Kano in dai ta fito ta nemi yafiya, ina nema mata alfarma ku yafe mata abin da ta furta. Amma abin da ya shafi tsinuwa, ina roƙon Allah subhanahu wataala wannan tsinuwa da na miki, Allah ya juyar da ita ta zama alkhairi a gare ki, ke da zuriyarki. Allah ya yafe miki laifukanki, ya shiryar da ke, ya albarkaci rayuwarki da ta zuriyarki. Allah ya sa tuban da kika yi tuba ne na gaskiya. Wallahi ba na nufin wani ɗan adam da sharri.